A yau ma ta sake faruwa, inda Iran ta ce ta yi iƙirarin kakkaɓo wani jirgin yaƙin Amurka wanda yake samfurin F-15 fighter jet da suke alfahari da shi, inda ta kakkaɓo shi ba tare da ɓata lokaci ba, inda propaganda irin ta Donald Trump ya ce wannan jirgi ya yi hatsari ne a bisa karan kansa, inda ministan harkokin wajen Iran Araghchi ya jaddada cewa wannan jirgi ya yi fita sararin samaniya Iran ne, inda jami'an saman Iran suka kakkaɓo shi ba tare da ɓata lokaci ba. Suka ce duk wani jirgi wanda ya yi yunƙurin hakan, suka ce to wannan shine sakamakon shi, wanda za su kakkaɓo shi ba tare da wani ɓata lokaci ba, ko da ko wani irin hatsabibanci yake ji da shi wannan jirgi, musamman ma wanda suka kakkaɓo shi wanda yake ba wa jiragen sama na yaƙi mai a sama, wanda ba sai sun sauko ƙasa ba. Ya ce Iran ta kakkaɓo shi ba tare da wani wahala ba, inda suka jaddada cewa lalle wannan yaƙi nasara ce ga Amurka, ko kuma faɗuwar ire-iren waɗannan jirage da na Amurka, wannan nasara ce ga Amurka da Isra'ila, babbar faɗuwa ce ga Amurka. Inda ita kuma Amurka ta ƙara da cewa wannan jirgin hatsari ta yi a karan kanta, kamar yadda ta faɗa a kwanakin baya inda ta faɗi a Iran, a Iraki, inda ya ce shi ma can kakkaɓo shi aka yi, amma kuma ya ce faɗuwa ya yi. Saboda haka wannan propaganda ce ta yaƙi kawai, inda suka ce wannan ba propaganda ba ce, su gaskiyar al'amari suke faɗa. Idan sun kakkaɓo shi to suka nuna hoton shi inda suka kakkaɓo a Iran, a Iraki, suka kakkaɓo a Saudiya, suka ƙara kakkaɓowa a ƙasar ta Iran ɗin, inda suka nuna cewa su ne suka kakkaɓo waɗannan jiragen da irin fasahohinsu na zamani da wanda yake musu aiki nan take ya kakkaɓo irin waɗannan samfurin jirage hatsabibai na Amurka, fighter jet ɗinsu kenan, wanda baya nasara a har-haren da ke kaiwa zuwa cikin Iran ɗin. Duk da haka Iran ɗin ta ƙara da cewa batun ƙarewar yaƙi a sati 3 da Amurka ta yi ikirari, ya ce wannan shi ma propaganda ne na yaƙi kawai. Babu wanda ya san ranar da wannan yaƙi zai ƙare, sai dai in yau aka ce za a sai da su. Shi wannan jirgi dai ya sha lugudan wuta ne tsagwaron ya sa ya faɗi, amma ba haka ba wannan jirgi bai kamata a ce Iran ta kakkaɓo shi cikin sauri haka ba, saboda irin fasahohi na zamani da aka zuba wa wannan jirgi na zamani wanda zai ba wa jiragen yaƙi mai ya kuma farmaki makiya. Duk da aika biyu wanda wannan jirgi yake, Iran ta yi nasarar kakkaɓo shi ba tare da wani wahala ba. Saboda haka wannan nasara ce ga Iran matuƙa gaya. Saboda haka wannan jirgi shi ma inda suka kakkaɓo shi da baraguzansa, inda su ma Iran Amurka suka shelanta neman sa da helicopter da sauran jiragen sama a ƙasar ta Iran.